Kamar yadda muka saba, yau ma ga wani haɗin hayaƙi mai ƙarfin gaske gagara badau da muka zo muku da shi. Hayaƙi ne wanda duk wanda wato ya karɓa ya amfani da shi zai wa Allah godiya. Hayaƙi ne mai matuƙar tasirin gaske. Kamar yadda kuke kallo muke nunnuna muku shi a cikin bidiyon nan, za mu daka shi ne, muke ɗauko abubuwan da ake haɗawa duk wanda zai haɗa. Yawwa, kun ga wato wannan abu na ledan nan da kuke gani, ana neman abun wato mesa, maciji mesa wanda ta haɗiye wani abu ta mutu. Eh, abun ya silan mutuwanta ko ta mutu. To wannan da kuke gani maciji mesa ce ta haɗiye wato wannan abu mai ƙaya ɗin, bushiya, sai silan mutuwanta ta mutu. Kun ga gun da ma ta zauna a cikinta. To wannan shi za a samu, shine kashi na farko tukunna. Sai a samu fatan maciji, a samu farin albasa guda uku, sannan a samu wato wannan, gashi nan da suna wannan ana ce mai zazar giwa, sai kan wannan gafiya guda huɗu, sai kan ɓarawo, sai Gwaska mai ɗan yawa gashi nan, a samu Gwaska, sai tsuntsu da yake hawa kan, wato tsuntsu da yake hawa kan shanun nan, baƙin tsuntsu, sai wannan abu gashi nan a leda, na ɗan manta sunan shi, sai algarif, wannan dai gashi nan, shi ma sunayen kwanta min suke na zuwan bidiyo, sai kuma fatan kura kaɗan, sannan a samu bushiyan da ta mutu da kanta, sannan kuma a samu bushiyan da aka kashe aka feɗe, za ku ga kala uku ce a wurin, sai ƙadangare mai jan kai guda uku ko guda huɗu ko biyar ko bakwai. To sai a fara daka. To wa'annan kayayyaki su za a haɗa a daka su ne, wato afuwa, sai akwai lemun tsami wanda ya bushe da kansa, lemun tsami wanda ya bushe da kansa, ko guda biyar ko bakwai ko 10, sai a haɗa su a daka. Wayannan kayayyakin su ne haɗin hayaƙi, su ne kayayyakin da za a haɗa a daka su. In sun daku, an yi dakan hayaƙi, a sake busar da su, a dawo sake daka su. To ba a sa wani abu ko turare, iya wa'annan ana turara shi da safe da rana da kuma dare, ko kuma sau biyu a rana. Wallahi wallahi, wannan duk wanda ya saka a gaban kana turara hayaƙin nan, ko waye shi, in dai ya saka a gaba kana turara wannan hayaƙi, to ina ga kiyamansa ta tsaya, kiyamansa ta tsaya. Ko maye ko iska ko min da ya dame ka da sihiri, ko wanda ya dame ka da kambun baka, ko mai ma bita da kulli, ko wani irin abu mutum yake man kana turara wannan, wallahi sunan shi sori kawai. Domin zai haɗu da abun da zai yi silan mutuwan shi ne. Kai da yake bibiyan ka da sheri, kai da yake bibiyan ka da kulle kulle, kai da yake maka bita da kulle, to kaman yana faɗa ne da abun da wato yake zai zama silan ajalinsa. In dai kana turara wannan hayaƙi, duk wani maƙiyi da yake damunka, to kaman misali mutum ne sai ya ce zai faɗa da zaki. Mutum ne zai faɗa da zaki. To kun ga wannan mutumin yana neman faɗa da abin da zai ga bayansa ko zai hallaka sa. Ko mutum a ce shi kawai ya hau kwalta ya tari mota da ita zai gwabza, kun ga kwab ɗaya kawai za ta masa ya mutu. To ƙa'idan wannan hayaƙi kenan, shi kawai hallaka maƙiyi yake. To anan za mu dakata. Duk masu so su haɗa hayaƙin, gashin muku bayani, mu ba ma ɓoye sirri. Wanda kuma yake son wanda muka haɗa mu ɗeba masa, to zai iya mana magana, amma ya tabbatar fa a shirye yake, saboda kuɗi muka kashe a wannan wurare, musamman yanda muka samu wato mahaɗi babba a ciki shine mesa, abun da ta haɗiye yayi sanadiyan mutuwanta. Don kun ga ƙa'ida ita maciji mesa, ita komai haɗiye shi kawai take, ta haɗiye shi kawai ya narke a cikinta. To sai kuma a samu abun da ta haɗiye sanadiyan mutuwanta. To da abun da mesan duka ake samu shine mahaɗi na farko, sai sauran mahaɗan haɗa daka ana turare da shi. To duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu akan lambobin wayar mu da aka saba kiran mu da shi, amma mun fi ɗaukan wannan namban da zan faɗa yanzu, ko kuma a WhatsApp aka ajiye mana saƙo. Sauran lambobin ma za a iya ajiye mana saƙo. Namban mu 08144698283, akwai 0814755 244, akwai 090 6 4425349. Duka nambobin mu ne, amma mun fi ɗaukan na ƙarshe 83 saboda ayyukan mun da yawa. Sai a mana liking da sharing alfarman shugaba. Duk wanda ya kalla bidiyon nan, in ma ba zai amfane sa ba, ya tura wasu al'umma Nabi, za a haɗu da wanda zai amfana. Masha Allah.